Ɗauka ka ba mabukata. Saboda a nuna ma musulunci yana son kai ka yi gaba nan take ka shige aljanna. Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Wallahu. Allah maɗaukakin sarki ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. Misalin waɗanda suke ɗaukar dukiyarsu su ciyar wurin ɗaukar kalmar Allah, wurin jihadi, ya gina islamiyya saboda a karantar da bayan Allah Ƙur'ani, ya sai mota domin a je wa'azi, ya sai abin hawa domin a je wa'azi, ya taimaka ma masu wa'azi, ya ɗauki nauyin tafsiri, ya ɗauki nauyin gabatar da tafsiri, ya taimaki addini. Allah ya ce to waɗanda suke ciyar da dukiyarsu domin ɗauka kalmar Allah, Allah ya ce kamar masali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce wadda ƙwayan nan guda ɗaya ambata saba'a sanabila, wadda ta tsirar da zangarniya guda bakwai. Allah ya ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a cikin kowace zangarniya akwai ƙwaya guda 100. Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana lillinkawa ga wanda ya ga dama. Ya ku bayan Allah, idan wani kasuwanci ne zaka bayar da guda ya koma 100, daga 100 ya koma guda bakwai, akwai shi? Akwai jarin da zaka basuwa a ce za a kawo ma riba haka? Kenan sai jari na mi? Sai jari na taimakon addini. Ya ku bayin Allah, idan Allah ya baka wadata, ya baka dukiya, ya baka arziki, ka taimaki addinin Allah, ka gina garinku, ka ɗauki nauyin 'yan garinku su yi karatun addini, ka gina musu makaranta, ka gina musu islamiyya, ka taimaki mabukatansu, ka taimaki marayunsu. Wallahi babu hasara a cikin wannan. Amma kana da wadata, Allah ya na asalinka, ka koma cikin birni, ka yi zamanka, ba ruwanka da iyayenka, ba ruwanka da danginka, ba ka hausa taimako, ba ruwanka da sada zumunci, saboda kawai Allah ya baka dukiya. A zuba a gani, yau da gobe za ka yi da na sani wallahi. Ya Allah, ka bamu ikon taimakon addini da duk abin da ka bamu. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bamu lada, wanda ne kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la